الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam, tambaya na farko shi ne dangane da ruwan da Aisha radiyallahu anha da take ba da bayanin cewa an sare, an katse hannun wata mata da ta yi aro, da kuma malam ya ba da bayanin cewa asalin matan ta yi sata. To da ba mu samu wannan shaidi cewa ita wannan matan ma ta yi sata.
Haka malamai suka yi sharhi, ka duba wanda suka yi sharhin hadisin cikin dukkanin shuruh na Bulughul Maram, za ka ga wannan bayanin.
Assalamu alaikum. Malam, ina hukuncin mutumin da ya ce wa matansa kar ta sanya himar, in ta sanya himar to lallai shi auren ya ƙare, saboda shi yana zargin masu himar ɗin, to kuma sai ta sa himar ɗin, to yanzu auren ya ƙare kenan ko ya magana?
Inda ya faɗa haka kan auren sa ya riga ya ƙare ke, kuma kila hakan ya fi zame mata alkhairi, dan mutumin da zai ce matarsa kar ta sanya khimar, ma'ana kar ta rufe jikinta, yana nufin ta fita a cikin halin da Allah bai yarda da ita ba. To duk lokacin da aka samu cin karo da juna tsakanin yardar Ubangiji da yardar wani mutum wanda ba Ubangiji ba, uba ko uwa ko makwabci ko miji ko mata ko ma wane ne, to ana gabatar da yardar Ubangiji. Sai dai a irin wannan yanayi duk wanda ta samu irin wannan ita tsakaninta da mijinta, ta yi ƙoƙarin yi masa bayani cewa khimar ɗin nan fa ba wai yayi ba ne ba, doka ce ta Ubangiji take yi. Ko waye ta aura a duniya, ko shi ko ba shi ba, dole za ta sa, kuma ko ba ta da miji dole za ta sa. Saboda waɗansu suna da mummunan fahimta game da wannan. Kuma idan mutum ya ce yana zargin mata masu khimar waɗanda suke sanya abin nan, to waɗanda kuma ba sa sawa su kuma baya zargin su, ma'ana su ne waliyai mutanen Allah. Kaga wannan akwai abin da mai Allah yake kira damsul basiri, da in ba damsul basiri to babu abin da zai sa mutum ya zargi mai khimar, amma kuma wanda take tafiya tsirara bai zarge ta ba. Da in har ka zargi mai khimar, to min ba da aula wanda ba mai khimar ba kenan a fi zargin, a fi zargin ta. Allah ya tsare mu.
Assalamu alaikum. Malam, shin idan mutum ya samu kansa cikin wani hali irin na tashin hankali da damuwa da dogon tunani na bakin ciki wanda Allah ya jarrabe shi da shi, shin wata addu'a ake son mutum ya riƙa yi a wannan hali?
Akwai addu'a da ke kira du'aul karb. Ban haddace ta sosai ba, tana cikin hadisin Bukhari da Muslim daga hadisin Abdullahi dan Abbas. Da a ce gobe zan yi karatu, da a ce zan yi gobe zan yi abin nan sai iya abin nan, amma tana cikin littafin Sunan Muslim, addu'aul karb dai haka duk salaf suke kiranta. La ilaha illallah al-aziz al-halim, la ilaha illallah rabbus samawati wal ardi, la ilaha illallah kaza. Amma mai la ilaha illallah su uku, amma ban kiyaye lafazin ba, bana so in jingina manzon Allah abin da zai faɗa ba. Kun gane da kyau? Amma dai akwai du'aul karb cikin hadisin Bukhari daga Abdullahi, hadisin Abdullahi dan Abbas. A cikin kuna idan akwai mai Hisnul Muslim da Allah ya binciko mana kafin a tashi za a iya samu littafin Hisnul Muslim.
Assalamu alaikum. Malam, menene matsayin mutumin da ya yi sata sai ya nadama cewa abin da ya yi bai dace ba, sai ya nemi ya mayar, amma yana tsoron in dai zai mayar to zai ci duka da wurin wasu wannan kayan?
Ai ba sai ya ba su hannu da hannu ba idan yana so ya mayar. Zai iya zuwa ya kai sako a gidan baya, ko ya tura ma wani ya kai, kuma ya ba da wata ƴar takarda a rubuce da rubutun da ba za a gane waye ba, da nufin cewa wannan kayan ku ne da ya taɓa salwanta a lokaci kaza, wanda ya ɗauka ya yi nadama tsakaninsa da Ubangiji, ko kuma ga hakkin ku nan ya dawo muku da shi. Kaga ba san kowa ya ba ya ce mutum ya je dan takawa ya dan shi yana jin tsoron Allah ya je da kansa ya je ce ni ne muku sata ran nan, kafin ka gama bayani ka ci duka, kafin ka je kalmar ka tuba. To amma idan ka ɗauki abin ka je ka kai a ajiye, ka ajiye wa mutum, duk mai hankali da basira in ya ga rubutun da kai zai ga cewa eh zai iya yafi. Daga baya ba sai ya san kowa ya. Wannan shine matakin da ya fi dacewa.
Du'a'in da la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah al-arshil majid, la ilaha illallah al-azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.
Jazakallahu khairan. Amma ina shakka kan cewa zul arshil azim, bana jin akwai lafazin zai a cikin sa, sai dai ko rabbul arsh. Yau na faɗa ma ni ba haddace sosai ba, shi yasa da ki faɗa. To da kyau, ka ce la ilaha illallah al-azim al-halim, La ilaha illallah rabbul arshi al-azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. Akwai wurin da yake al-karim ne, akwai wurin da yake al-azim ne. To na farkon ne ko na ƙarshe? Da haka ban haddace su.
A na ƙarshen ne.
To shikenan. Wannan me sunanka? Da bari in yi maimaita. Malam Ali ya kawo mana daga haddasa ga abin da ya ce: la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim. Haka ne ko? La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim. Ni fa ba haddata ba ce ba, dan haka na ce gashi insha Allah. Ni dai na tabbatar hadisin ne yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim, daga Abdullahi dan Abbas. Yanzu magana kawai lafazin ne.
Akwai kuma Allahu Allahu Rabbi la
Jazakallahu khairan. Duk yana cikin Hisnul Muslim.
Akwai la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Hisnul Muslim din yana da matuƙar kyau, in mutum ya same shi dai ya samu waraka. Ba abubuwa ne duka mutum zai iya haddace, wani ka haddace, wani ya kubuce maka. Ina fata an fahimta. Yau.
Assalamu alaikum. Malam, ya halatta alƙali ya haji wa mutum, ya ce masa kuma bayan ya masa haji ya ce to kafin a yanke ma hukunci za ka yi ɗaukaka ƙara?
Wannan wata magana ce, wannan magana ce ta siyasa, kaga ba fatawa ba ce ba. Wai ya halatta alkali wa mutum hukunci kuma ya ce kafin a yanke masa hukunci zai ɗauka ƙara? Alkali ya faɗa haka kila dan saboda dokar da aka bashi ne ya aiki da shari'a ta sanar da wannan gejin. Ba ya da ƙarfin iko, ba a danka masa komai a hannunsa ba na da ya yanke maka a yanke hannu. Idan dokar da ta dora shi akan wannan haka ta nuna, ba yadda ya iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ba za ka zargi alkali ba irin wannan ba. Ina fata an fahimta. Na faɗa muku tun shekaran jiya cewa babban abin da muke so wajen gudanar da shari'ar musulunci ɗin nan, mu samu gyara daidai da kashi 70 80 zuwa cikin 100, mun samu ribarta. A abin da ya yiwu a zartar da shi, abin da waɗansu dokoki ko waɗansu ƙa'idoji masu wahalar bi aka yi jinkirin su don nan gaba a samu damar bin su, wato shine abin da yake ba za mu ce mu rushe shari'a gaba ɗaya saboda shi ba. Yawanci ba ma yi wa kanmu adalci mu da kanmu. Yi wa kai adalci, na faɗa mana tsarin ƙasa irin tamu wadda har yanzu ba gwamnan jihar da yake da 'yan sanda a hannunsa ko sojoji a hannunsa, ko ba haka ba ne ba? Tunda baya da 'yan sanda ko sojoji a hannu, ta yaya zai iya tabbatar maka da shari'a 100%? 'Yan sandan da aka turo a jihar shi, za a yi turo masa kwamishinan da ba musulmi ba, ta yaya zai goyi bayansa? Ɗaiɗaikun 'yan sanda a iya ba shi kashi 2 bisa ukun su ya zanto duk kiristoci ne, ta za su iya taimakawa shari'ar musulunci ta gudana? Ka san irin wannan yanayi sai dai a samu abin da yake mai dama dama, amma ka same shi fari kal yadda kake buƙatar sa zai maka wahala. Ina fata an fahimta. Duk da haka wannan baya nuna gwamnoninmu su sangarce su ce a to tunda ma abin haka ne kaga sai a bari sai ranar da 'yan sanda suka dawo ƙarƙashin gwamnatin jiha. To kuma wannan kaga ka samu wata dama da zaka iya yin aiki da ita ka ki. Yanzu kowace jiha idan ta ga dama tana da daman ta ce ita ba za a sha giya a cikin ta ba. Constitution din Najeriya kuma ya ba su wannan damar. Kuma kar motar giya ma ta ratso ta jihar, sai dai ta kewaye ta tafi wani wuri. Ba wanda zai ce musu dan me. Amerika da ake demokuraɗiyya ɗin nan, akwai jihar da sun haranta shan taba. Ko ta sararin samaniya in zaka ba akan jirgi, in za a je ta jihar, sai pilot a jirgi ya ce da kai to mun shiga cikin jihar da sun hana shan taba, da haka duk mai taba yanzu ya kashe sai an fita daga wannan jihar a sama fa. To irin wata demokarasi dan aka kawo wannan gurin kuma ake mata wannan shirma. Akwai jihar da sun yadda a yi kisan kai, akwai jihar da ba sa kisan kai, ba sa hukuncin kisan kai ko wani ya kashe wani, kuma duk ana ta tafiya a matsayin tarayya. Amma mu a nan wurin za ka yi shari'a a Bauchi, wai kawai sai wani arne daga wani gari ya zo ya ce shi bai yadda ba. Ka rasa me hujjarsa na cewa bai yadda ba. Yowa ya ce dama ana neman yardarsa. Ko za mu yi shari'a a Bauchi muna mu 95 cikin 100, sai wani tsirarin arna su zo ce wai su ba su yadda ba, dan me za a yi? Ba fa abin da ya shafe su a ciki. In fa za a yanke hannun namu ne za a yanke, mu muka ce gashi a yanke mun yi laifin yanka. Sai wani ya zo ce shi bai yadda ba, ba za a yanke ba.
Shi mai kuma ya shafe shi a ciki? Me na kare da gudun layya? Tunda dai a layyar raguna ake yanka ban da kare, me na shi a ciki? To wannan shine wato toshewar basira irin ta 'yan Najeriya da kuma san zuciya irin na kiristocin Najeriya, mu kuma da ragwanci da tsoro irin na masu mulkin da rashin sanin makoma na irin waɗansu daga cikin 'yan siyasa. Amma in ba haka ba, me hujja, me dalili? Su a jihar su je su yi tsaya tukun za su yi. In yau a jihar su suka ce su za su koma bautar alade, sai mu ce da su dan me? Me bambanci yanzu tsakanin abin da suke yanzu da bautar alade? Duk ba kafirci ba ne ba, al-kufru millatun wahida, ba abin da ya dami musulunci su yi. Amma kuma za mu yi shari'a musulunci sai ne ce dan me? Ko mu za mu yi wa muna jin tsoron kar wani ya ce dan me? Kuma lokaci ne da ya kamata a riƙa samun masu hazaƙa, masu ƙarfin hali cikin 'yan siyasar mu, cikin 'yan boko mu, suna fitowa suna kare musulunci da rubutu da menene da abubuwa da ake. Yanzu kaga duniya yayin da take shine da kayan magana sai a ce ya dan ta'adda ne wani. Yanzu har nan ƙasar nan suna nan wai sun fara rubutu, gwamnan Zamfara wai shine cikakken dan ta'adda ne, shine Bin Laden din Najeriya. Kaji fa duk sakincin da 'yan ofisi suka yi a Lagos, su wannan 'yan halal ne ko masu neman zaman lafiya. Isra'ilawan Najeriya fice na fa 'yan ofisi wai, amma wai duk da haka waɗannan su waliyan Allah ne, ba wanda ya ce musu komai, ba su yi laifi ba, ba su yi abin da sauransu ba. Waɗannan duk ba 'yan ta'adda ba ne ba. To yana da kyau dai mutanen mu su fahimci wannan. Wato abin da yake wajibi ga dukkan mai mulki a cikin ƙasar da take musulmi suka fi yawa, yawa musulmi shari'ar musulunci. Duk abin da yake zai iya yi amma da gangan ya ƙi yi, ko don tsoro, ko don kasala, ko don karye a ce masa ya zama ɗan ƙauye, ko don cimma wata manufa tashi ta karan kansa ya ƙi yi bayan ko zai iya yi, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Duk abin da lalle ba zai iya yi ba, in zai yi gyaran da yake so ya kawo, za a samu barnar da tafi wannan gyaran yawa, sai ya bari dan kar a samu wannan barnar. Wannan tsakanin shi da Ubangiji Allah ba zai kama shi da laifi ba, dan la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Wannan ababen guda biyu muke son yan siyasar mu da masu mulkin mu su fahimta. Lalle akwai abin da za su iya yi. Za su iya hana karuwanci, ba wanda ya isa ya ce musu dan me. Za su iya hana caca, ba wanda ya isa ya ce musu dan me. Za su iya hana shan giya, ba wanda ya isa ya ce musu dan me. A makarantunmu na cikin gida, primary ne, secondary ne, za a iya rabe tsakanin maza da mata, ba wanda ya isa ya ce musu dan me in sun yi haka a cikin jihohinsu. Har a makarantun mu higher institute din irin su School of Health Technology, wani School of Nursing, za a iya ware darussan maza daban, na mata daban. Na jihohin mu duk za a iya. A asibiti za a iya ware ɓangaren maza daban, ɓangaren mata daban, a sanya ma'aikatan asibiti mata su yi shiga wadda take ba tsiraici a cikinta. Duk za su iya yin wannan, ba wanda ya sai ce musu dan me ƙarƙashin constitution. Kuma wannan baya bukatan sai dan sanda ya zo ya tsare dan ayi. Da gwamnati ta ba da doka shikenan. Mai son aiki ta sa kaya, wanda ba ta son aiki ta rubuta resignation letter, ko kuma da an ganta a kore ta, babu wani abu, shikenan. Kaga ka matsawa mutane, ka kai su aljanna ƙarfi da yaji, kai kuma zaka samu ladan adadin mutanen da suka bi ka akan wannan, adadin mutanen da suka bi ka. Don duk wanda ya kira zuwa ga alkhairi yana da adadin ladan mutanen da suka bi shi kan wannan. To amma idan mutum bai yi wannan ba, yana ganin in yayi za a ce ya matsa, ai terrorist ne, ai ya zama irin fundamentalist, waye waye waye, wannan zage-zagen da hayaniya ta turawa, sai mutum ya kauce don ya zauna lafiya da sauran arna. Sannan kuma can lahira kuma kaga mutum ba zai kai labari. Da haka lallai mu zama jarumai, amma kuma mu zanto hazikai masu wayo da dabara. Wato jarunta tana tare da wayo. Kowane irin abu ka yi shi ta hanyar da ta dace a lokacin da ya dace, kuma baka jin tsoron kowa, amma kuma kana yin bayanin da za a fahimce ka, ta yadda in ka ga mutum ya zarge ka, to yana da kishirwar dama ya zarge ka ne, amma ba dan ka kasa bashi dalili ba. Ba ya da wani abin da zai zo ya ce ya zarge ka saboda shi in ba son zuciyarsa ba. Mai son zuciya kuma ba yadda ka iya da shi, duk abin da kai ba za ka burge shi ba. Allah ganar da mu.
Assalamu alaikum. Malam, jiya ko shekaran jiya mun karanta cikin Bulugul Maram cewa waɗanda suka kawo ƙaran cewa an karya wa ƴar uwarsu haƙori. To ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ce za a yi hisabi akan wannan. Sai kuma daga baya suka zo suka janye. To kuma yau gashi mun karanta cewa in magana ya je gun alƙali ba a janyewa.
Wa ya ce maka sun janye? Ai ba janye magana suka yi ba. Dama idan an karya mutum haƙori yana da dama ko ya ce kisasi a karya haƙorin dan uwansa, ko kuma ya ce a bashi diya. Da sun ce kisasi, daga baya sai suka janye suka ce a ba su diya, sun fasa kisasi.
Kaga ba zan yi karar su kai gaba ɗaya ba. Kaga ko bambanci da abin da muke ciki yau.
Malam, idan mutum ya saci rubu'u dinari amma ba a mazauni guda ba, ya sa ta shekaran jiya, yau kuma sai sake sata, ya ka haɗa sai zama rubu'u dinari. Yanzu wannan ya za a yi da shi, malam?
Sai a kai shi wurin alkali, sai alkali ya yanke masa hukunci.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malamai batun alkunut ne sun ji ka ɗan dakata da alkunut ne sun dace so ɗaya.
Haka ne. Wato ina so ku fahimta ne cewa alkunutu ana yin ta a irin wannan yanayi, amma ba sai alkunut ne kadai addu'o'in da za mu iya yi ba. Mu tashi cikin dare mu rinka yawa mutanen nan addu'a. Yakin nan fa musulunci ake yaka gagarsa. Yanzu wani dabara da America ta fito da shi shine tana son ta kai hari na ƙasa, amma ba da sojojin ta kadai ba. Yanzu an je an yi zawarcin Taki, tun da dama ita ce ƙasa ta farko daga cikin ƙasashen musulmai da ta fara watsar da musuluncin, ta karɓi rayuwa ta Turai, kuma shekara 80 da wani abu Taki ta watsar da musulunci, har kiran sallah ma sai da aka na da Larabci, sai da yaren Taki. Haka Mustafa Kamal Ataturk ya zo yayi, aka rushe dukkan makarantu na addini. Yace gaba ɗaya so yake canja kala na al'ummar Taki daga al'ummar da suke da alaka da Larabci ko addinin musulunci zuwa ga al'ummar da take Turai ce tsantsa. Aka tursasawa maza sanya wando da shirt, kar su sa dogon riga, kar mutum ya sa hula, kar ya sa rawani, mata kuma su sanya wato abin nan dan siket ɗinta da menene ɗinsu. Haka aka tursasa mutane shekara 80 ana wannan tsiyar. Amma Turawa sun ƙi yadda su karɓi Taki a matsayin ɗaya daga cikin ƙasashe na European countries. Sai har yau yanzu ne dai magana take kan teburi a karɓe su ko kar a karɓe su. To yanzu sai ta ga ta samu dama, idan ta yi wa Amerika mubaya'a ta gaba ɗaya za a bata wannan damar. Da haka ta buɗe dukkan ofisoshin sojanta da airport airport ɗinta na sojojinta na sama cewa Amerika na iya tashi daga nan ta kai wa Afghanistan hari. Yanzu a yau kuma sun yanke cewa za su ba da sojojinsu yanzu a shiga ta ƙasa, tunda wai sojojinsu sun iya wannan yaƙin da 'yan Afghanistan suke yi, saboda sun yaƙi da sojojin Kurdawa wanda suke yankunan duwatsu, sun saba da wannan hayaniyar, za su shiga su wucewa Amerika gaba. To kaga a nan gurin abin da suke so su nuna, a Amerika ta samu wata babbar kafaɗa da za ta taka ta, don Taki ƙasa ce ta musulmai, 90 cikin 100 musulmai ne, kuma gashi yanzu sun ba da sojojinsu, kaga Amerika ta samu hujja. Wannan kenan. Sannan na biyu, ba za ta yi hasaran sojoji da yawa ba, za ta ɗan sirka da nata yan kaɗan, amma na takin su fi yawa. Mai yawa ma ya amfani da 'yan Pakistan da kuma 'yan Northern Alliance na can da suke faɗa da 'yan Taliban ɗin, da a sassirka ya zanto ita in an kashe sojoji ma ba na ta aka kashe da yawa ba, mu dai musulmi a cikin mu za a kashe. Kaga Amerikancin yana fitowa sosai, Yahudancin kenan na ƙarshe yana fitowa. To ita kuma Taki abin da take gani shine wato a shi wannan yanki inda Afghanistan take yanzu, idan ka kutsa ka shiga su Uzbekistan da su Turkmenistan har zuwa su Azerbaijan, yanki na wanda bincike ya nuna babu inda man fetur liris yake a kwance a cikin ƙasa irin wannan yankin. Har yanzu kuma ba a fara haƙa shi ba. A Rasha bata gano akwai man fetur a wajen ba sai bayan waɗannan ƙasashen sun tarwatse sun fita daga tarayyar Soviet, sai bayan gurguzu ya wargaje. Ba ta da ƙarfin da za ta iya shiga cikin su yanzu ta ce za ta haƙo wannan man fetur. Da haka ita Taki tana tunanin mustaqbal na wannan yankin zai koma hannun Amerika. Idan Amerika ta shiga ta yaƙi Taliban ta ci nasara a kansu, ta kafa gwamnatin da za ta yi mubaya a gare ta, to gara ta yi ƙawance da Amerika don ita ma ta samu suɗi a nan gaba idan an zo ana raba watandar man fetur ɗin na wannan yankin. Kuma ana ganin idan an samu wannan, an samu abin da ba sai an buƙaci Larabawa ba, dan man fetur ɗin da ke can yafi na Larabawan yawa. Ina fata an fahimta. Ya fi na su Saudiya, ya fi na su Kuwait, ya fi na su wani Bahrain da ƙasar yawa. Duk wannan siyasar Amerika kenan yanzu ta sa a gaba, amma fa duk za a tafi ne a ƙarƙashin umbrella na yakan terrorist.
Yakan 'yan ta'adda, amma a ƙarƙashin ƙasa duk ga abin da ake so a cimma. To kaga wannan wato wata hamada ce ta sharri da ta nufato duniyar musulmai, wanda yake da yawan mu ba mai mata wannan tunanin. Babu abin da za mu yi illa dagewa da addu'a, dagewa da addu'a, Ubangiji ta'ala ya canja musu wato ainihin abin da ɗinsu. Wuri ne da ake tarinsa, in ba haka ba tuntuni Sulenin tunanin da yawa mutanen Rashi kenan ya sa musu kurɗa cewa za ku tafi, shi lokacin bai sa akwai mai a nan gurin ba, yace za ku je sai kun kwato inda mai ɗin can yake a gabas ta tsakiya, amma Afghanistan nan ne titin ku. To shine fa titin da suka yi shekara 10 sun kasa wucewa, sun samu road block, dole Rasha ta koma baya har ta yi zanto sanadiyar karewarta. To abinda muke fata, Ubangiji ta'ala ya nuna ubangijin takarta ta yadda wannan ya zanto.